Wasu daga cikin 'yan ƙasar ta Nijar na nuna farin ciki kan abin da suka kira nasara akan gwamnatin Faransa bayan da shugaba Emmanuel Macron ya sanar da janye jakadan ƙasar da kuma sojojin Faransa da ke jibge a Nijar bayan tsamin dangantaka tsakanin ƙasashen biyu da ta samu asali daga hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum da sojojin mulkin Nijar ɗin suka yi. Daga jihar Tawa, wakilinmu Isuhu Mamman ya aiko mana da wannan rahoton.
A nan Tawa, jin kaɗan bayan sanarwar da shugaban na Faransa ya bayyana a gidan talabijin, sowa ta ɓarke ka ce wata sabgar ƙwallon ƙafa ce, inda jama'a ke yi wa juna barka tare da nuna farin cikinsu dangane da matakin da Turawan suka ɗauka da ke zaman sun yi amai sun lashe bayan da suka yi watsi da buƙatar da sojojin ƙasar ta Nijar suka ɗauka na yanke hulɗar tsaro da ƙasar ta Faransa. Alhaji Awale na daga cikin waɗanda kai tsaye ke nuna murnar su.
Mun ji daɗi, amma ba mu gamsu ba sai sun bar ƙasar.
Ai sun ce za su fita.
Sai sun fita, sai mun ga babu Faransa ko ɗaya a ƙasar wannan, saboda sun ishe mu. Ina dalili? A bar mu da arzikin mu. Mun yi ƙasa sai da yawa arziki. Yanzu ga ban mu da wuta. Ranar kaɗai wannan ranar da muke sha an ba ta ishe mu wuta ba.
Yo, wannan dullahin tura ne?
Dullahin tura ne, inda ba su in ba su sace mana ba arziki. Ban nasara ce muka samu, Malam Isu.
Babu shakka sanin kowa ne dai 'yan ƙasar sun kosa matuƙa da kasancewar Turawan na Faransa a ƙasar, inda har yanzu dubban mutane ke zaman dirshin a sansanin sojojin da ke birnin Yamai da na Walam da ma Ayaru a yankin Tillabéri. To koya suka karɓi wannan sanarwar? Ga dai wasu da ke bayyana ra'ayoyinsu, ciki har da Bashir Abba da Hajiya Zainab Labo, wata 'yan rajin kare haƙƙin bil'adama.
Yau mun tsinci kanmu cikin farin ciki da annashuwa. Jakadi na Faransa zai bar ƙasar Nijar tare sojoji. Muna yi ma Allah godiya. Wanda suka cuci ƙasar Nijar yau za su barin ƙasa. Dan mun san wannan rana dama tana nan tahi. Mun gaya ma Allah kukanmu, Allah ko ya karɓa. A nan ma zaman da ake muna na yanzu mun shirya sallah ta musamman domin daɗi da muke ji.
Lalle tabbata nasara ce sosai, Isu. A matsayina na 'yan ƙasa, na ji daɗin wannan barin ƙasa da su yi lasaru. Dan ba a ce ka sai kare dan haushi bai yayi. Kullum a ce an je an kashe mana 'yan ƙasa, kullum an kashe mana su, kuma an ce an kasa dan su yi kariya ko su tare wani abu, ko mi ba su tare ba. A kuma matsayina na kare hakkin ɗan adam, wallahi an ci hakkin 'yan ƙasa.
Sai dai yayin da wasu ke nuna farin cikin su, shi kuma Malam Lawali Muhammad Salisu na Jami'ar Tawa cewa yayi.
Lalle murna ne ga 'yan Nijar, amma ni haushin da na ji tun lokacin da jakadikan na ya katobala jami'a ta Yamai, wato lan nan ne ya kamata tun nan ko kwana ba to Allah bai kawo ba lokaci sai yau. Bai kamata ba a ba su dama sai lokacin da suka shirya za su tahiya. Mu ba mu fatan Allah ma ya sake mu domin hudda da su.
Dama dai a ƙasar ta Nijar, ƙungiyar TLP Tournons La Page ita ce ta jima tun a gabanin wannan lokacin tana fafutukar ganin an sallami sojojin na ƙasar ta Faransa. To ko za a iya cewa sun gamsu? Alhassan Abubakar ya ce wannan nasara ce ta yaƙi ba tare da an yi amfani da makami ba.
Wannan abin mun karɓe shi da babban farin ciki, inda lokacin da ma muka samu wannan labarin, ina tabbata ma mu wannan lokacin da wurin ya same mu, sai da muka yi wata sallah, sai da aka yi sabga, sai da aka yi yin nasara a tangance da wannan tahiya da muka ɗauko, domin kowane lokaci ana tunanin kamar yaƙi da barazana da ƙarfin soja da sauransu su ne suka yi tasiri saman fage na gwagwarmaya. To yanzu idan kaga aka yi la'akari da wannan, wannan shine ke nuna cewa ana iya nasara a yaƙi ba tare da an yi amfani da soja ba, ba tare da an yi amfani da barazana ta fifikon ƙarfi ba. Yana ƙara mamu ƙarfin gwiwa ga niyyar da muke da ita ta kare ƙasarmu ta kowace hanya, insha Allah.
Bayan wannan nasarar dai, ana sa ran 'yan ƙasar za su mai da hankali yanzu ga tunkarar matsalolin cikin gida, ciki har da yanayin da ƙasar ke ciki a fannin siyasa. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa a jamhuriyar Nijar.
To a gaida Isu. Kuma daga batun farin ciki a jamhuriyar Nijar sai kuma na nuna alhini a Najeriya.